To alhamdulillahi, kamar yadda 'yan uwa suke gani, muna tare da wasu daga cikin ɗalibai ne na Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, waɗanda suka zo muke tattaunawa da su game da al'amuran da suke zuwa suke dawowa, tun daga abin da ya shafi zuwan Malam Iran, rikicin da ake yi a shi Gaza, da kuma ɗauke hankalin mutane da waɗansu daga cikin malamai suka yi game da asalin manufa da kuma dalilin da ya sa malam ya yi wannan tafiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma daga cikin ɗan tsokaci da ya kamata mutane su ƙara fahimta shine, kamar yadda muka faɗa a baya, cewa wannan karatu ko wannan bayanai ba muna yin shi ba ne domin mu tsarkake wani ko don mu yi hujumi ga waɗansu daga ciki. A muna yi ne domin mu ƙara wayar da kan ɗalibai, saboda kira ya yi yawa da abubuwa da yawa da ake yawan yin magana a kai, ya sa muka ce za mu yi wannan. To Allah shi gafarta malam, Malam Imran ya yi magana akan abubuwa da yawa haka da sauransu. Game da maganar cewa malam ya je ya ɗauko kwangilan Shi'a, ya ɗauko kwangilan Shi'a, a tsawon shekaru da kai wurin shekara 20 kana mutaba'a na karatukan malam, ba dare ba rana, ko baka gari kana bibiya, shin ya kake ganin malam yake kallon gaskiya? Ita gaskiya ya malam yake kallonta? Yana kallonta a matsayin kayan shi ne ko kayan mutane da ya kamata a gaya musu?
Alhamdulillah, wannan tambaya ta yi kyau matuƙa, Malam Salis. Ai shi malam ba ma yana kallon mutane ko gaskiyan ta mutane ba ne ko tashi, yana kallon ta na Allah ne.
Na'am.
Domin abin da Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka faɗa musu, kul amara rabbi bil qist. Ubangiji na ya umarce ni da tsayawa akan gaskiya da faɗin gaskiya da tabbatuwa akan ta. To duk wanda ke kan sunnar manzon Allah, kamar yadda na ji wasu suna ƙoƙarin koran shi daga sunnar manzon Allah, wanda ke kan sunnan manzon Allah zai tsaya inda manzon Allah ya tsaya ne, amalan wa fi'lan wa qaula duka. To shi Dr. Ahmad Gumi in ya zo faɗin gaskiya, a cikin wa'azin shi a nan masallaci akwai lokacin da ya ce malam ya yi kuskure a nan, mahaifin shi ya yi kuskure. In zai kalli wanda yake mujaddadin sunna a Najeriya, wanda inda banda Allah ya turo mana Sheikh Abubakar Gumi, da duk wayannan da suke ƙoƙarin fitar da ce Dr. Ahmad Gumi daga sunna, suna kiran shi ba khawarije ko ba mu'tazili, da dukkan su bokaye ne.
Ikon Allah.
Dukkan su kuma za su gashi wannan bokancin ne daga iyayensu, daga kakanni haka. Shi kuma da Allah ya kawo Sheikh Abubakar Gumi sai ya kori wannan bokancin. To wannan koren shine matsalan wa'annan mutanen har rana irin ta yau. Ka gane ko? So ba za su taɓa shiri da Sheikh Abubakar Gumi har abada. So da haka ƴaƴan shi ma sai sun yaƙe su. Kuma in sun karanci ta'alimu za su ma Sheikh Abubakar Gumi adalci. Kamar ina ga ba su karanta wannan littafin gaskiya. Lokacin da za su fara karatun sun ɗauko ta sama ne ba ta ƙasa ba. Domin za ka yi karatu ka ɗauka daga ƙasa sai ka tafi, insha Allah Allah zai ma muwafaƙa a ƙarshe. Ya za a yi ka ce Sheikh Abubakar Gumi ya tsaya akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ƙarshe, har ya rasu, ya kuma karantar da mutane sunnan nan, ya karantar da ilimi, kuma Allah bai fitar da malamin sunna ɗan sunna a jikin shi ba? Zai yi wahala. Domin duk wanda ya karanci ta'alimi ya san malamin da ya tsaya ya karantar da jama'a dan Allah, Allah yana fitar da malami a cikin shi, yana nan cikin ta'alimu. To in Dr. Ahmad Gumi ya zo maganan gaskiya baya kallon kowa sai Allah. Amma da yake ina ga kamar sunnan ko a gidansa aka yi ta ko kuma su aka aiko, mu da abin da muka sani an faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da Allah ya bashi umarni shine inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Haka aka faɗa manzo Allah, arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan, abubuwa guda biyar. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina mi Haba, kullun kana kiran jama'a zuwa sunna ne, su kuma suna koran mutane zuwa ga sunna.
Ra'ufur.
Kullum ana kira ne da tausayi da komi, su kuma kora da wa'annan mutanen aka turo, ina faɗa ba za su yadda mutane su shiga musulunci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma kana yi ma mutane, ka kasance da tausayi da lausasawa, ka janyo su zuwa ga addini. Haka ya kamata a dinga yi. To in kana karantan Qur'ani, kana tadabburin shi, shi yasa Allah ya ce: "Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." In kana kallon Qur'ani, zaka zama adili ne mai gaskiya a kowane irin lokaci. Domin ka kalla a cikin adalci ne na Ƙur'anin nan da yake nuna mana, aka kalli arna aka ce musu, misali Nasara, aka ce suna da kusa da mai musulunci. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Qur'anin ne musu wannan adalci. Waja'alna fi qulubil ladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahabaniyatan ibtada'uha. Haka Allah ya faɗi fa. Mun sanya a zuciyan wanda suke bin Annabi Isa nan ra'fa da rahma. Amma rahabaniya ibtada'uha, su suka yi kayan su, amma ra'fa da rahma. To haka addinin ya tsara. To cin da har in Allah ya riga ya bayani akan abu, in ka zo to sai a soke wa'annan ayoyin mana. Cin da an ambaci mai Nasara, duk bala'in Nasara bai kai Shi'a ba, duk Shi'a ba su kai matsalar Nasara ba. Domin har yanzu Saudiya a wurinsu Shi'a suna nan a cikin musulunci, shi yasa ba su hana su zuwa mai aikin hajji ba. Amma sun hana me? Sun hana mutanen nan 'yan Ahmadiyya da waye, amma ba su hana waɗannan ba. Kuma a kwanan nan ɗin shi shugaban Iran ɗin ya je wurin Saudiyan sun tattauna, su zage su mana, su zagi shugabannin Saudiya. Ka gane mutanen suna da matsala. Akwai mutanen da sun tashi daga nan sun tafi Ingila, sun je sun yi wa'azi, suka je Najeriya ma bata koshi ba, ba wanda ya zage su, babu. Akwai wanda na gani da wanda muke nema mu dinga zagin su, yan ɗariƙa, su rungumi juna su yi kuma ba wanda ya zage shi. Me yasa Dr. Ahmad Gumi ba? Akwai matsaloli da yawa. Wayannan matsalolin kuma ba za su taɓa bari ma asalin matsalar daga Sheikh Abubakar Gumi ne, ba daga ɗan ba. Shi kuma ya zo ya tsaya akan mai gaskiya, kuma duk inda mahaifin shi ya tsaya a nan ya tsaya, bai taɓa kaucewa ba tun daga farko har yanzu. Ba mu san nan gaba ba sai Allah. Shi yasa daga cikin muƙaddaman shi yake cewa karatun hadisi da aiki da shi, wannan shine muƙaddimar Sheikh Abubakar Gumi. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya. Sai ya ce a'a, a ƙara a yi ziyada, karatun hadisi da aiki da shi kamar yadda magabata suka fassara. Wannan magabatan shine matsalar mutanen nan. Su sun fi so a bar musu waccan gabar, shi kuma ya zo da saddu zari'a ne, domin in ka bar musu za a yi ta kashe mutane. Mutum kawai zai tashi ya kashe mutane ya baka wani dalili na shi, ko kuma ya tashi ya ce a yaƙi gari. Ka gane, ku fita ku mu je mu jihadi, ku mu je mu kashe wancan. Amma wannan ƙaidin da Dr. Ahmad Gumi ya sa musu matsala ce, domin sai an koma magabatan. To wurin komawa magabatan nan ne matsalar su, domin dole ka dawo littattafai, ka ɗauki duka tun daga misali magabata wanda za ka kira su na farko ba kuma na nan ƙarshe ba. In ka ɗauko shi sai ka bi su. To wannan dawowan a yi fa akwai matsala. Ka gane, ba za ka haɗa da mutanen da suka ɗauka suka tafi tun daga farko suke ta tafiya har suka kai wancan ba. Su kuma yanzu za ka je ka yi karatu, an zo ana ce ma profeso, ana ta zuga ka, kuma a ce gobe ka dawo ka zauna gaban malami ka yi wannan karatun na asali. To shine matsalar su. To komawa magabatan nan to babban matsala ce, don haka za a yi ta yaƙi da su. To ni abin da nake ba da shawara, shi duk wani mutumi da ya tashi ya tsaya akan gaskiya to zai samu matsala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce: "Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura." In dai kana jin ana zagin mutum, ka ba a hankali. A wannan zamanin da muke ciki, ka bincika za ga mutumin kirki ne. Wannan shine gaskiya, domin manzo Allah ya faɗa mana za a zo wani sadiki, wani zamani yusaddaqu fi halmi kadhib wa yukadhabu fi halmi sadiq. To wannan zamanin akan shi muke. Don haka a daina ma damuwa da matsalarsu.
Ba za kuma su daina ba, domin haka ne wannan duk wani mutumi da bai da kirki irin wayannan maganganu yake ɗauka hadayan maganganu kawai ya sassu ya dinga watsa su ga mutanen kirki. Assalamu alaikum warahmatullahi.